Bulama Bukarti ya fito a fusace ya aika wa Bello Turji saƙo.
Kamar yadda muke da rai ɗaya, shi ma rai ɗaya ne da shi. Kuma ban da shi matsoraci ne ma, ka dinga zuwa kana kashe bayan Allah waɗanda ba su da makamai, ba su jo ba su gani ba, sai ka gudu ka je ka ɓuya a cikin daji. Ka fito mana a yi gaba da gaba da kai in kai jarumi ne.
Wallahi Turji, in kun ka lura kun san mace na bai da bambanci da mace. In namiji kake, ka hito ga hili mana, kana boyo cikin duwatsu can, ka hito ka ɗanyi bidiyo kana cewa kaza. Yanzu don Allah bai ce mutanen Moriki zalunta te sun kai ba kaza, kuma na faɗa muku ƙarya ta Turji kai.
Fitaccen lauya mai zaman kansa a Najeriya kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da suka shafi ƙasar, wato Barista Bulama Bukarti, ya fito a fusace ya aika zazzafan saƙo zuwa ga gawurtaccen ɗan ta'addan na jihar Zamfara, wato Bello Turji. Bukarti ya ce Bello Turji mashahurin zabo ne matsoraci wanda bai isa ya fito fili a gwabza da shi ba, sai dai ya ɓuya yana ta maganganun iska. Bello Turji dai a yanzu a faɗin Najeriya babu wani ɗan ta'adda da ake yawan magana a kansa kamar shi, ma'ana yanzu lokacinsa ne, zamaninsa ne, wanda a baya kaɗan ba wanda ake yawan magana a kansa kamar Abubakar Shekau, wanda ya addabi arewacin Najeriya gaba ɗaya, musamman jihar Borno, Maiduguri. Amma yanzu Shekau ya riga ya zama tarihi a Najeriya, sunansa ya riga ya shafe, an wuce lokacinsa wanda har abada kuma ba zai dawo ba. Hakika a wannan duniyar duk abin da mutum yake yi wata rana sai abin ya zama tarihi. Walau mutum ya kafa tarihi mai kyau, abin sha'awa, abin so, ko kuma ya kafa tarihi mara kyau, abin kyama, abin Allah wadai. Kowane irin tarihi zaka kafa a rayuwarka, zaɓi yana gurinka. Yanzu takaitaccen misali, idan muka kalli jihar Kano, kowa ya san Maitatsine ya kafa tarihi wanda har abada ba za a manta ba. Sannan kuma kowa ya san Malam Aminu Kano ya kafa tarihi wanda har abada ba za a manta ba. Kawai dai ɗaya tarihin mummuna ne, ɗayan kuma kyakkyawa. A nan kuma idan muka dawo kan labarinmu, kowa a Najeriya ya san cewa Shekau ya kafa babban tarihi, sannan kuma kowa ya san wane irin tarihi ne Shekau ɗin ya kafa, kamar yadda shi ma yanzu Bello Turji yake kafa nasa tarihin, wanda shi ma tuni sojojin Najeriya suka sha alwashin cewa suna gab da kawo ƙarshensa. To Bulama Bukarti dai ya ce kwata-kwata Bello Turji ba wani abin tsoro ba ne, kamar yadda kowa yake da rai ɗaya haka shi ma yake da rai ɗaya. Sannan kuma a cewar Bukarti, Bello Turji ba ƙaramin mashahurin matsoraci ba ne, gawurtaccen zabo ne matsoraci, wanda ko kaɗan baya iya tunkarar mazaje masu bindiga kamar yadda shi ma yake da bindiga, sai dai ya kama waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ba su da ko wuƙa ballantana bindiga. Irinsu yake iya kamawa ya tozarta su, ya wulaƙanta su, ya kuma kashe su. Bulama Bukarti ya ce, in banda ma magana ake ta tsaro a Najeriya, amma da wane ne wani Bello Turji da har zai tsaya yana magana a kansa? Kawai dai saboda magana ake ta rashin tsaro a Najeriya, shi yasa har zai magana akan Bello Turji, inda Bukarti ya zayyano waɗannan zafafan kalamai zuwa ga Turji, kamar yadda shafin Freedom Radio suka wallafa.
In banda ma maganar ta'addanci muke da kuma haƙƙin bayin Allah, ai Bello Turji bai ma kai a ce za a yi masa martani ba. Amma abin da ya sa ka ga yake ta yawan fitar da bidiyo kwanan nan yana surutai yana soki burutsu, manya-manyan dalilai ne guda uku. Abu na farko shine ya tada hankalin shi ne, wai dole shi sai ya wanke kanshi daga ɗan ta'adda, ɓarawo, kidnapper, ya koma mai ƙoƙarin kare haƙƙin Fulani. Yana ƙoƙarin kamar nuna cewa kare haƙƙin Fulani yake, bayan kowa ya san cewa ɗan ta'adda ne, ɓarawo ne, mai garkuwa da mutane. Kuma su Fulanin kansu sun san haka, ba sa goyon bayan shi, ba sa ƙaunarsa, sun san cewa a yau al'ummar Fulani ba su da matsalar da take ɓata musu suna, take ɓata musu rai kamar Bello Turji da sauran ire-irensa. Kuma wato ko bidiyo miliyan 1 zai yi na ƙoƙarin wanke sunan shi daga ta'addancin da yake da kuma zaman shi na ɗan ta'adda ya koma mai ƙoƙarin kare haƙƙin Fulani, duniya ba za ta yadda da shi ba. Abu na biyu shine wai irin waɗannan surutai ƙoƙari yake wai ya tsorata mutane da shi, wanda kuma mu bai isa ya tsorata mu ba. Wanda suka fi shi ta'addanci da shan jinin al'umma ma sun yi ƙoƙarin tsorata mu a baya kuma ba su yi nasara ba. Shekau bai yi ba a kanmu na ya tsorata mu mu yi shiru, ba mu yi shiru ba.
Kuma gashi alhamdulillah yau mun ga bayan Shekau, kuma in Allah ya yarda shi ma Bello Turji sai mun ga bayan shi. Insha Allah ina fatan Allah ya kai mu ranar da za a kamo shi a wulaƙance kamar ɓera, ko a kashe shi a wulaƙance kamar kare, kamar yadda yake wulaƙanta bayan Allah. Insha Allah muna nan a raye sai mun ga wannan rana. Tsorata mu ba, kamar yadda yake da rai ɗaya, mu ma rai ɗaya ne da mu. Kamar yadda muke da rai ɗaya, shi ma rai ɗaya ne da shi. Kuma ban da shi matsoraci ne ma, ka dinga zuwa kana kashe bayan Allah waɗanda ba su da makamai, ba su jo ba su gani ba, sai ka gudu ka je ka ɓuya a cikin daji. Ka fito mana a yi gaba da gaba da kai in kai jarumi ne. Ƙarshe da ya sa ka ga yana wannan surutai da soki burutsu kwanan nan, wato rena gwamnati ya yi. Gwamnati ce ta ƙi tashi ta yi yadda ya dace wajen yaƙar waɗannan 'yan iska. Gwamnati ce ta kasa tashi ta yi abin da ya dace wajen yaƙar waɗannan 'yan ta'adda, ɓarayi, masu garkuwa da mutane, azzalumai. Shi yasa har suka rena gwamnati suke fitowa suna irin waɗannan maganganu. Wai har yana cewa duka musulmai duk duniya 'yan uwan shi ne. Wannan maganar banza ce. Waɗanda kake kashewa a jihar Zamfara da Katsina da sauran gurare, waɗanda gurin da aka haife ka, su menene? Wani irin addini ne ya koyar da kai shan jinin mutane waɗanda ba su jo ba su gani ba, bayan saboda tsabar kai matsoraci ne, ka je kana ɓuya a cikin daji, sai dai ka kashe mata da tsofi da bayin Allah wanda ba su da makamai? In ka isa ka fito mana a yi gaba da gaba da kai. Maganar banza ce, ƙoƙari ne na tsorata mutane su yi shiru. Ba za mu yi shiru ba, insha Allah. Fafutukarmu na ƙoƙarin yaƙar waɗannan 'yan ta'adda yanzu ma muka fara shi. Yanzu ma muka fara shi, dole za mu ci gaba da yaƙar su da duk abin da muke da shi har sai Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Tabbas har yanzu babban masifar da ta addabi arewacin Najeriya ita ce matsalar tsaro, duk da cewa akwai matsaloli masu tarin yawa da ake fama da su a ɓangaren arewacin ƙasar, amma ba abin da ya fi ciwon mutane tuwo a ƙwarya kamar matsalar tsaro. Bari ku ji wannan maganar a taƙaice daga bakin wani mai garkuwa da mutane da hukuma ta yi ram da shi, wato da hukuma ta kama shi, inda ya fallasa wasu muhimman bayanai.
Ka yi kidnapping ya kai so nawa?
Zai kai sau 50 haka.
Ya kai so 50. Nawa nawa ka karɓa?
Nan akwai mutane dai kusan na mun karɓi miliyan 3 3.
So nawa?
So ko so shida ne.
Da kuma miliyan nawa?
Akwai inda muka karɓa miliyan 10, 17, 16, 19. To sai nan ɓangaren Gidan Duna mun karɓi miliyan 20.
Miliyan 20.
Eh.
Da kai da waye, da ina da ina kuke yin kidnapping?
Nan hanyar Abuja.
Hanyar Abuja.
Zuwa wajen Nufanare.
Zuwa wurin refinery.
Eh.
Da kai da su wane ne? Kai da kai da yaran ka ku nawa ne?
Eh, da ni da yara, amma akwai baƙi wanda suka taho daga arewa.
Arewa ina, wani gari kenan?
Nan wajen su Mai Daro.
Eh, da ina kuma?
Su Dogon Da.
Da kuma ina?
To nan ne suke da.
Da Katsina fa da Zamfara babu?
Duk akwai su a ciki. To.
Manya-manyan ku masu yin kidnapping wanda kuke da yara kun kai ku nawa?
Akwai Razak, akwai Kashalla Nasiru, akwai Yelo Kashalla Nasiru Ahmadu, akwai wannan Shaɗe, akwai Baba, akwai wani wanda ana ce ma Gaɗi, akwai Taurari, akwai Garso, to akwai Kishi. To gaskiya su ne baƙi wanda suka fi mu ma.
Wani irin ƙarfe kuke amfani da shi?
AK ne.
Bindigogi.
AK ne.
A ina kuke samu? Wa yake sayar muku?
Ni dai ina sayan na nan wajen yaron Alhaji Duro.
Yaron Alhaji wane?
Yaron Alhaji Duro.
Alhaji Duro, a ina yake?
Ana ce mashi Ya'u.
Ana ce mai Ya'u, a ina yake?
A nan Kajuru yake.
Ya za a yi mu same shi?
Eh to, yanzu da yake ina nan ba zan san yadda
Nawa kuke sayan AK kowane guda ɗaya?
Ana sayan AK 650, 700.
Harsashi fa guda nawa kake saye?
Harsashi?
Eh.
Ko zan saya ina sayan kwamtina.
Container.
Eh.
Nawa nawa ne kuke saye?
Ƙwaya 700 ne a ciki, 800.
Eh, nawa ne kowane guda ɗaya?
Guda ɗaya shi dai yadda yana kawo mana su 1000 muna saya.
1000.
Eh.
A wannan aiki da kake na kidnapping ka kashe mutane nawa? Aƙalla.
Eh, lallai akwai wanda zan iya tuna, zan iya kashe mutum 10.
Saboda me kake kashe su?
Wallahi ranka daɗe, abun dai to.
Ba a ce komai.
Me yasa kake kashe su?
Na yi nadama.
Me yasa kake kashe su? Ai sai ka faɗi dalilin da yasa kake kashewa.
Wallahi to yallaɓai, wannan abun.
Me yasa kake kashewa?
Wallahi shi ɗin yana dawo da kaddara ne kawai. Kul kwanan mutum ya
Sai ka ce dalilin da yasa kai sauri, muna so abin nan.
Akwai zagin da ake mamu a wayoyi.
Idan aka zage ku a waya sai ku kashe.
Wani zubin kunna hana yara kafin an kare ma sun je sun kashe mutum.
Ko kuma idan an ce ku kawo kuɗi ba a cika kuɗin ba sai ku kashe.
Eh, a'a, wannan za a iya jan su tukuna. Kul an ja su sun kawo to shikenan, kul ba su kawo ba yara har su kashe.
Sai su kashe mutum.
Eh.